Ba na iya bacci, musamman idan na ji an kira 'yan arewa da marasa aikin yi, ko kuma a kira mu da mabarata. Ta yaya zan iya samun nutsuwa? Wannan dalilin ya sa na yi dogon nazari cikin baiwar da Allah ya bani, sai na gano cewa akwai wata kasuwar duniya wanda kowa zai iya zuba hajarsa a cikinta. Amma hakan ba zai samu mutum ya kasuwanci ba sai da taimakon shugabanninmu, musamman gwamnoninmu na arewa da sarakuna. Rayuwar mutane kaso 85 cikin 100 ta koma mu'amala da wayar hannu, don haka akwai wani sirri a cikinta. Maimakon mu bar matasanmu, 'yan mata da samari, su dinga amfani da wayar hannu kawai don kira ko chatting ko kuma bibiyar wasu daga ƙasashen duniya, mai zai hana mu koyar da matasanmu yadda za su nemi kuɗi da wayarsu ta hannu? Hakan zai rage zaman banza, musamman ga ɗalibai da suke zuwa makarantu su fito su kuma yi ƙoƙarin ganin sun samu aiki. To ga aiki a sauƙaƙe gwamnati. Ku nemi masu basira waɗanda suke da tunani kuma matasa waɗanda suka san amfanin wayar hannu ba iya kira kawai ba. Wallahi za ku rage kaso 70 daga cikin matasan da suka rasa aikin yi. Kuma ba wani abu za ku ba su ba. Ku yi ƙoƙarin a koyar da su. Dama riƙe wayarsu da suke a hannunsu, ai tasu ce. To ku koyar da su yadda za su nemi abinci da ita. Amma ni ban yarda da cewa babu aikin yi ba ko aikin yi yayi ƙaranci, kawai laifinmu ne da shugabanninmu. Wannan shawara ce, ba lalle ni za a nema ba, amma akwai masu baiwa da tunani akan wayar hannu fiye da ni.